نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka, a wannan shiya ta Akalawa, madaddalar wa'azi da sunna. Muna addu'a Allah ka wa rayuwarmu albarka. Za a yi wa'azi na ƙasa da ƙasa, kuma gashi an gayyace ni, ni ɗan kurkutun malamai, an ce in zo in yi nasiha. Don haka duk abin da aka je kuskure, idan malumma Allah maɗaukakin sarki ya sa sun iso, sai su yi gyara, ko da ma ɗalibinsu ne zai buɗe taro kafin manyan-manyan malumma su zo. Zai mana nasiha game da wasu matsaloli da suke addaban matasa maza da mata da kuma 'yan uwa waɗanda shaidan ya yi musu talalabiya game da afka ma abubuwa na fasadi. Allah madaukakin sarki ya halicce mu a duniya, kuma ya aza mu da ƙa'ida a cikin halitta, ya sanya mu da dokoki ta hanyar harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya aza muna abubuwan da yake son mu yi, ya hane mu da abubuwan da baya son mu aikata. Daga cikin abin da nake son in yi kira a kai ne, wanda matasa sun yi tsumbulbul a cikin aikata waɗannan abubuwa na saƙo, shine saƙo na kaba'ira, babbar kaba'ira cikin kaba'irori, wanda Imamu Zahabi ya yi rubutu a cikin littafin Kaba'ira, shine haɗarin zina da illar zina da abin da zina take jawo ma al'umma idan ba su bari ba, ba su tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa ita zina ba ma son aka yi a haɗu a yi ba, kusa ma ga wurin. Allah ya ce ko kusa ka a zo, wala taqrabu.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina, ya ku musulmai, kada ku kusanci zina. Sai Allah ya ce innahu, lalle ita zina, kana fahishatan, ta kasance abu ce mai muni, alfahasha ce. Sannan wasa a sabila, hanyar da ake bi a yi zina, Allah ya ce wannan hanyar ta yi muni, munanan hanyar ce. A wata aya Allah yana ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Na'am, yayi. Allah ya ce wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanci alfahasha, alfahashoshi gaba ɗaya. Allah ya ce ko kusa kakku yi, ma zahara minha wa ma badan, wadda take bayyane da wadda take ɓoye. Allah madaukakin sarki ce kada a yi kusa. Malamai suka ce abin da a kusa ga zina akwai magana, magana kusa ga zina ce, domin in ka ji muryarta, shi na sa mai Ahadari ya jero cikin abubuwan da suke haramun, daga ciki ya kawo attalazzuzu bi kalamiha, jin daɗin maganar muharrama. Tana magana ka ji daɗin ɗuminta, shi ma yana sa ka yi kusa-kusa har abin da ba a so ya abku ya faru. Allah ya kare mu. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, hadisin Anas dan Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal imana sirbalun, lalle imani riga ce, yusarbiluhu Allahu man yasha, Allah yana sanya rigan nan ga wanda ya so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza zana al abdu, amma idan bawa yayi zina, Nuzi'a minhu al-iman kama yanza'u al-insanu al-qamisa min ra'sihi. Za a cire masa imani a aje gehe kamar yadda mutum yake ɗebe rigarsa ya aje ta gehe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in taba raddahu alaihi, idan ya tuba daga afka ma wancan bala'i to sai a mai san mai wannan riga ta imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa abubuwa guda huɗu bawa ba zai aikata su ba lokacin da yake aikata su na da imani. Daga cikinsu manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mai zina ba zai yi zina ba lokacin da yake zina na da imani. Abu na biyu, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Mai sata barawo ba zai yi sata ba a lokacin da zai yin satan nan yana da imani, sai an cire masa imani. Abu na uku, wala yashrabu sharibu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Dan giya mai shan giya ba zai sha giya ba in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai shan giya nan shina da imani, sai an cire masa imani. Magana ta ƙarshe, wala yantahibu nuhubatan, mai hizge ya yi ƙwace ba zai yi ƙwace ba hina yantahibu ha lokacin da zai ƙwace abu ga wani wa huwa mu'minu shina da imani, sai an cire masa imani. Abinda an mahallu shahidi a nan shine lokacin da bawa zai afka mazina ba zai afka mazinan nan ba yana da imani, sai an ɗebe masa imani. Mun sani magabata a da shekaru da suka wuce 30 zuwa 40 matasa ba su zina. Matashi da haga ya haɗu da shi da ‘yan uwa suna hira, a zauna a yi wasan ƙasa, a yi wasan ojo-ojo, a yi wasan ‘yan lunƙai, duk wani wasa wanda za a yi na ƙurciya a yi su, amma yaro ba zai iya kusantan mace, bai ma san abin da ake ce mashawa ba, bai da wani abu wanda zai sani na saduwa, bai san ma wani abu wanda ake ce mashawa ba. Amma yanzu fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƙaramin yaro wanda bai ma san komi ba sai haga ya lalace, ya shiga kwarkwada, shina tsara budurwa, shina gaya mata maganganu na ƙarya, ita ko ta buɗe kunnuwa tana saurare ne, saboda musiba ce na ƙarshen zamani. Da ko aure aka yi sai kaga mutum ya shekara 2 3 bai ma haihu ba, sai kaga an zo an kai malam kuɗin addu'a, malam da Allah ya addu'a, har yanzu dai Allah bai ba wanci karuwa ba. Ba su san abin da ake ce ma saduwa ba, ba su san komi na saduwa ba. Saboda mi? Saboda ba a taso da waɗannan abubuwa ba na son kusancin iyali. Wani matashi ya haihi ɗiya, ko da ta shekara 13 ta ƙara JLC, sai ta zo ta sami babansa ta ce baba a yi mini aure. Sai ce ke yanzu ya tsugulgula shekara 13 kike cewa a yi miki aure? Ta ce eh baba wallahi aure nike so. Da ta gaya ma baban shekara 13 ta ƙara JLC ko SS bata shiga ba. Sai dai baban ya zo ya kira mamar ya ce to wallahi akwai matsala, domin Ubaida ga ta kawo ƙara ta ce a yi mata aure, kuma ni ban sai yadda yi mata aure ba tana da waɗannan shekaru. Sai mama ta ce a'a bari in tambaita. Sai aka zo an hakira yariya aka zaunar da ita, ga babanta ga mamarta, ke mista kice aure kike so? Ta ce wallahi haka ɗai nake son aure. Sai baban ya ce to akwai wanda ki tsaisuwa wanda za ki aura? Ta ce eh akwai wani ustazo ɗan ɗan wane, wallahi ustazo na yaba da kirkinsa, na yaba da imani, don Allah baba a kira shi, idan yana so na a ɗaura mai aure da shi. A baban hankalinsa ya ce to tashi tahi, bari sai na tuntuɓe ki. Shi kenan yariya ta tafi cikin gida, lokacin makaranta ya yi ya kwashe su ya kai su makaranta. Da marece sai dai baban ya gangaro ya isko ni, ya ce malam akwai matsala. Ni ce min waru? Ya ce ɗiyata shekarar ta 13 JLC ta ƙare, to amma yau da sahe bayan ta ci abinci da tana makaranta sai ta gowa na ta gaisan. Bayan ta gaisan sai ta ce mini aure take so, aure take so. Sai dai ni ce to mi kace mata? Sai ce na kira mamata, mamata tambayi ta ce lallai wani take so. Sai na ce to ni yanzu mi kake so in yi ma? Ya ce shawara. Ni ce to in kana da kimci ka gamsu da shi kirkin wannan da ta ce tana so, ni ina baka shawara ka je ka yi mata aure. Sai ce to insha Allah ko za a yi. Bayan ya dawo sai aka aika ma uban yaro, Aka aika ma yaro, sai yaro ya zo. Yaro na zuwa aka zama da shi, ka san wance ɗiyar wane? Ya ce eh. Ka san sunanta? Ya ce eh. To ta ce kai take so. Sai yaro ya ce eh, lalle yana da labari, saboda ta aiko nan gidansu shekaran jiya ta ce don Allah ya aure ta. To shi ma gaskiya yana son ta. Kai tsaye sai aka tambayi ina yaka aiki, sai baba ne ya ce kasuwa yake zuwa da shi, duk suka dawo yana samun 2,000 ko 3,000. Kuma dai in yaro yana so, yariya na so, Allah shi ma ya ba da goyon baya a ɗaura musu aure. Da aka zo aka yi sadaki, aka ɗaura auren yariya ya shekara 13, ko da aka yi wata 9 sai ta haihi ɗa namiji. Wata 9 na yi ko awa guda bata ƙara ba, wata 9 cip cip ba ƙara kwana guda ba sai ga ta haihi yaro. Sai yana wayewa sai baban ya ɗauko yaron ya gangaro da shi, yana zuwa sai ya sallama, ina hitowa sai ya ce malam wa yaron ga addu'a. A yaro ana yi masa addu'a sai ya ce ka san ko ɗan wana? Sai ni ce a'a. Sai ce to wannan yaro da ka gani, yariyan nan wadda ta ce tana son aure wata 9 da ya wuce ɗan ɗanta ne. Sai ni ce Allahu akbar. Ni ce ka san wani abu? Ya ce a. Ni ce inda baka yi mata aure ba, in an yi wata 9 za ta haihi ɗan ɗan, don haka Allah ya tsara. To amma da ka ɗauko yaron yanzu kana murna, kana jin daɗi, ka kawo shi a yi ma addu'a saboda an haihe shi akan sunna, ya hito akan sunna, an ɗaura aure, an bi ƙa'idodi na musulunci. Yanzu idan ta haihi ɗan ɗan nan ba ta wannan ɓangare ba, ba za ka ji daɗi ba, za ka ɗauko shi. Don haka al'umma yanzu suna da bambanci da jama'ar da suka wuce. Da in an ce mamace ga miji wanda za a ɗora miki aure, wannan layi da wannan gidan da hulɗa da mutanen al'umma na wannan ɓangare ta riga ta yanke layin gaba ɗaya, ba ta sake zuwa. Amma yanzu akwai bambanci. Kahin ka auri yarinya sai ka yi ta mata ƙaryayyaki, ya ke mankalin zuciyata, ya ke faradon estarar soyayya ta, ya ke ku da kuna, ka yi ta zuba mata ƙarya, ita ko ta buɗe kunnuwa kamar mahaukaciya tana saurarin cayanka. Da ko ɗumin maganar soyayya ba iya ba. Ni ga ni nan lokacin da ni auren hware da aka kawo mini ustaziya, Allahu akbar. Lokacin da aka kawo ustaziya ban ma san abin da ake ce ma aure ba, illa dai an ɗaura mini aure, saboda na yi aure ina da ƙurciya sosai. To wannan yadda aka kawo, to abokai suka zo bakin garka, aka ɗaya abubuwan da ake yi, an ka bani lelo ne nan da aka ce mace ƙoƙarinki da abubuwan da ake saye duk, sai ni shigo gida. Ina shigowa ƙurya sai ta hito, sai ta shega da gudu ta yi wajen mahaifiyarmu can ta kwana. Ni dai na filfili ni addu'o'i dai nan ni shi dai kamar an kasa dankali har sahe. Allahu akbar. A bawo kabbara, Allahu akbar. To haka abubuwa suka faru, ni koma dai ni kwanta, sahiya ta waye dai ɗalibai sun hito a yi karatu, Allah ya sa alheri, sai na ce dai na ba su hutu. To haka dai aka ta yi, aka ta yi dai dubaru dai babu da za a yi, ita gaba ɗaya tsoro na ma take. To amma yanzu ku diba halin da ake ciki. Wata yarinya aka ɗaura ma aure, da ket an ka raba ta da mahaifiyarta, tana ta kuka ba ta son ta rabu da mamar. Ana ki yi hankuri, ta ce mama na saba kwana tare da ke, tana ta kuka. Amma da aka rinkito ta da aka yi ta gidan aure, abokin ango sai waye ya manta da gidan. Don haka shi dawowa da shi ba mijin ya zo ya ɗauki mata ce, tana kuka fa aka rabo ta da mamar. Amma yana cewa ya manta, ita tsohuwar da a cikin motar da abokanta sun ji, ya sake maimaitawa. Don haka ribar shi ya koma inda aka bashi matan mutane don ango ya zo ya amshi matarsa. To tana kuka ta ce ma direba a'a ba sai ka dawo ba, ka dan shiga yan hanyar nan, yan kwarkwaɗan nan, gidan na nan na kallon ka. Wato alaran makahin a yi auren ashe ya yi ta ɗauko ta da abokai ana zuwa tana waɗin style ɗin gida da za a yi, bata manta hanyar ba. Shi abokin ango shi ko ya manta da yanzu da kuka ga da ta kai ɗazu, ashe kuka ne dai na shagwaba, ba kuka ne na fi sabilillahi ba. Ya ku matasa, mu sani zina haɗari ce. Babban bala'in da yake faruwa yanzu shine zina da matan aure. Wannan bala'i da yake faruwa, zina da matan aure yanzu ya yaɗu cikin al'umma. An waye gari yanzu al'umma ba su ma san abin da yake afka musu ba cikin rayuwa. Wata rana wani bawan Allah ya zo ya yi mini tambaya, bayan an ƙare wa'azi ya same ni gida da fesfa, ya ce mini malam ina da magana. Ni ce mi an maganar ka?
Sai ce malam zina ni ce to ai an mutum yayi lalata bai faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah yana gafarta ma jama'a, kullu ummati mu'afun illa al-mujahirin. Dukkanin al'umma ta za a yi musu rangwame banda masu bayyana da sabo. Sai ce yana daga cikin bayyana da sabo mutum shi aikata aiki na sabo da daddare, Allah ya ruha masa asiri, amma sai ya wayi gari yana tona makansa asiri. Sai ce malam ai abin da abbala'i duk bai hi ba, zinan nan da na aikata shine zina ce da mata aure. Sai ce to ya an kai kasan mata aure ce? Sai ce ita ta faɗa mai. Ya ce bayan sun ƙare lalata sai ya ga tana dariya. Sai ya ce mata ke mi kike dariya halanta? Ce a'a, halaka ka da ni shi nike dariya, domin ni mata aure ce, ƙauye aka yi mini aure, ban son mijin, sai ni ballo sai ni taho ni kama ɗaki, kana cikin waɗanda suka zo suka yi lalata da ni, kai an na 16 cikin waɗanda suka yi tambada da ni ina mata aure. Matan da ake ɗauka ana lalata da su yanzu ba wai dole na baka san mata aure ce ko ba mata aure ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wani zunubi ne yafi girma a duniya. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ayyu dhanbin a'zamu inda Allah, wani zunubi ne yafi girma a wajen Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce ma Abdullahi dan Mas'ud an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shine ya halicce ka. Shirka babu wani zunubi wanda ya kaita a duniya. Qultu summa ayyu, ni tambaye sannan wani zunubi bayan shirka? Qala, sai manzon Allah ya ce masa an taqatula waladaka khashyata an ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka tsoron kada ya ci abincinka. Malamai su yi maganganu da yawa game da wannan magana. Qultu summa ayyu, ni tambaye sannan me? Qala, sai manzon Allah ya ce an tuzaniya bi halilati jarika, kayi zina da matan makwabcinka. Wannan babban zunubi ne. Bayan manzon Allah ya ba da amsa, sai ubangiji ya gasganta maganar manzon Allah da inda yake cewa wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Wa man yaf'al dhalika
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
yudha'af lahu al'azab.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Na'am, kuma kamar yadda malamai suke faɗi wannan aya da malam ya karanta, Allah ya ce walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar. Siffa ibadur rahman daga cikin su akwai waɗannan da ba su kiran wani abin bauta tare da Allah, ma'ana ba su yin shirka. Sannan kuma wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, sannan ba su kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe illa bil haqqi, sai akan gaskiya. Sannan Allah ya ce wala yaznun, mahallu shahidi shine ba su zina. Ya ku matasa mu sani zina bashi ce. Malamai sun yi magana cewa zina bashi ce, duk wanda ya yi ta bai tuba ba to za a biyo da bashin nan a cikin danginsa ko a cikin iyalinsa. Allah ya kare mu. Alamomin da ke sa matasa su afka mazina, daga ciki akwai dukiya. Idan wadata ta yi yawa, babu tsoron Allah cikin wadatar, to za a gabawa akan wannan wadata ya afka masabon Allah. Wani ma'aikacin ɗan sanda yana bani labari, ya ce sun kai samame wani gida, ko da suka kai samame sai suka kama duk wanda a cikin gidan, sai suka zo da su ma'aikata. Daga ciki akwai waɗanda an hakama, akwai yariya 'yar ƙarama 'yar shekara 14, an haka mota. Da aka zo ana yi mata tambaya, ke ina mahaifinki yake? Ta ce mahaifinta ya rabu da mahaifiyarta. Ke 'yan wace gari ce? Ta ce 'yan garin Wurno ce. Da ƙarshe an hakwa su kes ɗin, an hakawo wajen alkali. Alkali ya aika a kira mahaifiyarta, a kira mahaifinta, ba su tare, sun rabu. Aka aika musu san mace suka zo, aka ce kai ya an kai kasa kiɗi yakka tana yawo?
Ba ka san inda ta kwana ba, ba ka san cinta ba, ba ka san shanta ba. Da ƙarshe sai ce to ya rabu da mahaifiyar, mahaifiyar ta ɗauki ɗiyar ta ce a bata ita, an bata ɗiyar, ita ko ta kawo ma kakarta uwar yariyar, ita ko kakar ta azama yariyar tallar dawo. To a wajen tallan nan na suka haɗu da wannan bawan Allah, ya ce zai sai mata indomi su je su yi lalata. Kaga daga cikin abin da zai jawo babban fasadi cikin al'umma akwai wadata, domin duk da ake son ka yi lalata, idan baka da wadata abin yana da matsala. So dukiyar da Allah zai ba bawa ya je ya yi ɓanna da wannan dukiya, to ba ita an man wadda halitta da Allah maɗaukakin sarki ya masa ba. To wadda aka sa aiki aka ce za a yi mata punishment ɗin sati 2, ta zo kotu tana share kotu. To cikin aikin da take yi, sai matar da take kula da ita sai ta ga yarinyar da kuka, ta ce mata min waru? Ta ce wallahi akwai matsala. Sai ta ce mata ai jini ya zo mata. Ashe wai duk lalatar da take hita tana yi bata ma fara isa haila ba, sai yanzu da aka kawo ta kotu za a yi mata punishment sannan an haga ta fara haila. Don haka ƙananan yara da ake yin fasadi da su, wannan yana cikin abin da ke kawo ma al'umma bala'i, yana cikin abin da ke kawo musiba a cikin ƙasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi, abubuwa biyar sun haɗu da abubuwa biyar. Daga ciki sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa zina ba za ta yaɗu ba, zina ba za ta yaɗu ba a cikin al'umma har sai in ta yaɗu cikin al'umma face Allah ya yatsa talauci da rashin zama lafiya da rashin ruwan sama. Ga talauci ne yanzu kuma ya yaɗu cikin al'umma. Al'umma za a ga suna tahiya ba su ma san inda suka yi ba saboda tsiya da bala'i. Duk yanayin da al'umma suka shiga, al'umma suna cikin bala'i na talauci, ba komi ya kawo wannan ma saboda zina. Wasu suna cewa zina da dukiya ba ta haɗuwa, sai aka tambaya idan suka haɗuwa, sai aka ce wannan istidraji ne aka yi, wato talala ne Allah madaukakin sarki yayi, azaba za ta biyo baya. Abu na uku wanda nake son in yi kira shine sakin ɗiya mata, waɗanda hitarsu shi ke jawo bala'i, shi ke jawo zina, shi ke jawo musiba. Kuma wajen fitar Allah madaukakin sarki ya faɗa mana ya kamata su hito, ya ce wa qarna fi buyutikunna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah madaukakin sarki ya faɗi ya kamata mace ta hito. To ko limamin Makka hake, in ka ga wata hitowa sai ka ɗan kalla, sai dai daga baya kai kabbara ka ce Allah ya sawaka. Wani masallaci ne na hamsu salawat ake sallah, liman na ba da sallah sai wata ta wuce da sake tsagagge, ta yi botso, tana tahiya tana tahiya tana caccanza tahiya. Lokacin da take tahiya sai liman ya karkata haka, kallo ɗaya kai, kallo ɗaya kai. Wani mamu ne cikin mamu guda ɗaɗa mai mari, sai liman aza kuka. Da liman aza kuka, bayan an ƙare sallah sai aka tambayi liman mi yake wa kuka, sai ce matar da yake kallo an yi saurin kautar da shi akan kallon da yake mata. Shi da saƙon haga fitar tsiraici, duk yadda hake ustazu, in dai mace tana fitowa fita wadda ba ta ƙwarai ba, to Allah madaukakin sarki sai dai in ya kare, sai in ya tsare. To sai Allah ya siffanta hitowar ya ce wa qarna, matan aure su zauna fi buyuti kunna, cikin ɗakunoninsu, ma'ana ku zauna a cikin ɗakunan ku ya ku musulmi. Sai Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, kada mata ku yi fitowa irin fitowar jahiliya na farko ta hitar tsiraici. Hitar tsiraici shine a sa tuwahi su mammace jiki, su kama karkatar da jiki. Duk yadda ake ustazu sai ka kalla. Yanzu an ce akwai wata yarinya in za ta sa sike da an ce sai an samu wasu mata kusan guda uku sai sun ɗauke ta su jijjiga ta cikin saket sannan ta shige saboda matsewar wannan saket. Wannan kaga musiba ce. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya huɗu cewa in ka ga mace ta yi irin wannan hitowa to ku tsine musu albarka, domin su ɗibabbin albarka ne. Abu na huɗu akwai kwalliya. Kwalliya ga da ake yi ana bursunawa ga huska, ana fitowa yadda an haga dama, a sa turare, a yi kwalliya, ana tafiya ana karkata jiki. Wannan shi ma shina cikin abin da ke jawo bala'i. Allah ya kare al'ummarmu. Kissa ta ƙarshe yar gajera wadda nake so in kawo shine kissa ce ta wani bawan Allah wanda ya isko gida ne Ko da ya zo gida sai ya cimma mata ta tare da wani. Ya yi sallama sai aka ruhe, sai ya yi ta kwankwasawa ba a buɗe ba. Daga ƙarshe sai ya tsaya yana ji yadda ake nishi, yadda ake tambala cikin gidansa. Ya rasa yadda shi sai ya ɗunguza gambu, kuma gambun an ruhe. Ko da ya buɗe, ko da aka buɗe sai an haga makwabci ne ne, makwabci ne na wanda gadda gab tare da shi suke kullun. Mata ta tabbiɗe shi su zo su yi lalata, yana ciki shi da kai ne ya kan musu. To amma inda bala'in yake, shi da ya yi magana sai matar ta ce a'a, bai kamata ka yi magana ba, kai ma ka yi shiru kamar yadda ka gani, kai ma kana zuwa wajen mata ce kana lalata kamar yadda wannan yake lalata da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.